Shugabanni ya zamanto su ne a gaba a kan bin doka. Domin in akwai wanda ya ci ribar doka, ba irin su shugabanni. Domin in ba don dokar ba, ba yanda za a ce Kano misali kana da aƙalla mutum miliyan 20 ko 25. A ce shi kanshi gwamna ya mulka. Kaga ba za a ce ya fi kowa a cikin miliyan 25 ɗin nan ba.
Masanin kimiyyar siyasa daga Jami'ar Bayero, Profesa Kafi Sani Fagge, ya kake kallon wannan batu na zuwan matar shugaban ƙasa jihar Kano, wanda ake kallonsa a wani ƙaddamar da wani sabon shiri na bunƙasa kasuwanci da kuma ƙirƙire-ƙirƙire?
Na'am. To wannan abu dai gaskiya za a kalle shi ta fuskoki daban-daban. Ta fuska ta farko za a iya kallon sa a matsayin wata siyasa ce kawai aka yi, duk ma'ana tunanin zaɓe na 2027. Domin ita wannan gwamnati yanzu shekarunta 3 har da 'yan watanni a kan karagar mulki. Amma duk tsawon wannan lokacin ga abubuwa da yawa da suka faru a nan Kano. Ko shi kanshi shugaban ƙasa ko matarsa ba wanda suka zo. Amma sai ga shi yanzu da gwamnati ta koma ɓangaren su an zo da irin wannan, ma'ana har an fara yin abubuwa na shirye-shiryen 2027 ta wannan fuska kenan. Sannan ta fuska ta biyu kuma shi ne cewa rayuwar jama'a bai kamata a ce kullum a ƙoƙari kawai za a rinƙa tallafi ga mutane ba. Abin da ya fi dacewa shine a ga yaya za a yi abun da zai ba wa mutane su tsaya da ƙafarsu. Kano a yanzu, a da kai Kano in ka duba ga cibiya ce ta kasuwa da masana'antu. Wato in ka duba a yanzu kusan fiye da kashi 90 na ma'aikatanmu da suke kama daga Challawa, Bompai, Sharaɗa duk basa aiki. Kuma abin da ya kawo rashin aikinsu muhimmi shine rashin wutar lantarki. Ga kuma tsadar kayan da za a sa maimakon wutar lantarki kamar gas, kamar sola wanda za a yi duk sun yi. To ka ga inda irin wannan ake, maimakon a zo a ce ana ba da tallafi nan da can, kamata a ga yaya za a farfaɗo da wa'annan abubuwa yanda za a samu ma'aikatan su taso wanda za su ba da su tallafa wa aiki da ai wato a samu ayyukan yi, da rashin aikin nan ya tafi, zaman kashe wando ya tafi, a kuma sa farfaɗo da hanyar kasuwanci da masana'antu. Duk irin sai kamata a ce an yi, ba kawai a zo ana maganar tallafawa ta wannan abu ba. To duk da hakan dai ba za a ce wai 100% mutan Kano basa son wannan abu ba ko ba su yi maraba da shi ba. An yi maraba da shi, sai dai kuma Allah ya sa kaman wannan kar ya zama kamar irin na baya. Mun ga da baya an zo da sunan tallafi da wane ne duk ya koma abin da ake kira ci da ceto. A ƙare kawai wasu ne za su zamanto su kakarsu ta yanke saƙa, a rinƙa ci da sunan talakawa kuma abun ba zai kai ga talakan ba.
Profesa, ya kake kallon matsayi na majalisar dokokin jihar Kano na tantance Murtala Sule Garo a matsayin mataimakin gwamnan jihar Kano?
To, a dokance majalisa ita take da hurumin daman ta tantance duk wani muƙami da gwamna ya ba zai naɗa a irin wa'annan. Ita za ta tantance domin hurumunta ne ta yi haka. To amma in za ta yi ɗin, abun da dokoki suka ba da shine a tsaya a bincike na tsanaki sannan a fito da shi. Duk da shi Murtala Sule Garo majalisa ta taɓa tantance shi a baya lokacin da yake za a naɗa shi kwamishina. To amma wata matsala ita ce bayan tantance shi, lokacin da shi gwamna yana NNPP ko kuma yana zai tsaya a takarar NNPP, shi kuma yana APC ɗin, an samu rigingimu musamman a zaɓen nan na inconclusive wanda aka yi a gama.
A nan kuma abubuwan da suka faru dai ba su da daɗi, wanda har ta kai ga shari'a, kuma su ɓangaren su suka ɗauki matakin cewa akwai matsala ta larurar da ya sa har aka yi wannan. To kuma menene da gaskiya kamata a matsayinta na majalisa ta san menene hukuncin kotu akan wannan kafin ta yi yanke abu. Domin inda shari'a kuma shari'ar da ta taɓi ta shafi hankali, to kamata a ce an yi ko dai ita gwamnatin ta janye wannan shari'ar tata, wanda ka ga ba dole a yi, ko a'a kotu ta kori al'amarin, ko kuma a ce ga abin da aka yi, wanda a ƙa'ida a tsarin siyasa da demokaradiyya da kuma doka kamata a ce an warware wannan kafin a tafi. Kuma magana ce ta ma adalci, ba zai yiwu kana da irin wa'annan ba a zo a yi abu. Domin yanzu duk kome aka yi majalisa ta tantance shi ya kama aiki, to kuma wancan abun yana ciki, wanda kaga zai nuna cewa shari'armu ba ta da wani tasiri a kan masu hannu da shuni idan suke ciki. Ma'ana dai da kamata tun kafin a zo ga wannan an warware ita waccan matsalar shari'a ɗin.
Farfesa, ana ganin kamar shi Murtala Sule Garo yana da nagarta da tsayawa akan abin da yake na daidai ne yasa aka ƙoƙarin lallai gwamna ya karɓe shi, da kuma wata abin da ake kira structure, wato wani gida da yake da shi na siyasa wanda zai taimaka wa Gwamna Abba Kabir Yusuf, musamman a kakar zaɓe ta shekarar 2027. Kana ganin hakan bai zama abin dogaro da kai da gwamna ya ɗauka don ganin ya sa shi a matsayin wanda zai tashi aiki ba?
A siyasance, wato duk wanda gwamna ya ɗauka yana ganin akwai wani gudunmawa da zai ba da. Ba wato ana ganin shi yana da gudunmawa da zai ba da a wajen zaɓe. Amma maganar akwai bambancin da maganar siyasa ake yi da kuma maganar dokar ƙasa, adalci da tsarin mulki abin da ya ce. Ai dukkan mutum duk abin da ya ba da a dokance kafin a bashi muƙami. Kai ko ma gwamnan ne wanda zai tsaya, kaga ai sai an samu bayanai na sirri akan halinsa, wato na shari'a da kuma dacewa da abubuwa da suka yi wanda ake tafiya da su, a ce misali jami'an tsaro za su yi, sannan su kuma majalisa za su tantance abubuwa wanda ake bi. A nan ba wanda zai ce misali gwamna ba wai daidai bai yi daidai ba idan ya ɗauki wannan ko Sule Garo ko wane ne ya ɗauka, domin wannan magana ce ta siyasa su. Amma abin da ake so a fahimta a nan shine cewa me dokoki suka yi. Kamata yayi shugabanni ya zamanto su ne a gaba a kan bin doka. Domin in akwai wanda ya ci ribar doka ba irin su shugabanni. Domin in ba don dokar ba, ba yanda za a ce Kano misali kana da aƙalla mutum miliyan 20 ko 25. A ce shi kanshi gwamna ya mulka. Kaga ba za a ce ya fi kowa a cikin miliyan 25 ɗin nan ba cancanta ko ilimi ko ƙarfi ko kuɗi ko duk wani abun da za a ce zai ba shi mulki, ba za a ce ya fi wannan ba. Amma tun da doka ce ta ba da ga abin da zai yi, to kamata ya su kansu su da shugabanni ya zamanto su ne a kan gaba wajen bin doka da oda. Wancan magana da ake ciki zaɓin su ne, sa iya sa ƙafa su take a dokokin su ci gaba da abin na siyasa. To amma abin da yake faruwa shine cewa idan yau kana mulki kawa doka karan tsaye ka ƙi bin abu adalci, wataran za ka zama baka mulkin, kuma kai ka zo ka nemi amma adalcin ka ga ba ka yi ba, domin ka riga ka ɗora ɗan ba wanda ake cewa wanda ya ɗora abin alheri yana da ladansa, wanda kuma ya ɗora abu na sharri shi ma yana da nasa ladan ko da ba shi da. To shine matsalar da ake yi da ake magana ta abu ƙa'idar abubuwa. Amma ba wanda zai ce maka wai ko ya ci bai cancanta ba. Ko da bai yi ba, in gwamna yana son shi zai ba shi abun nan don yana da structure ɗin da wane ne. Ko da ba shi da structure, in gwamna ce shi yake so ya aiki da shi, ba wanda za ka ce dole ka tilasta wa gwamna ya ɗauki wani. Amma magana ita ce menene kan ƙa'ida, menene kan dokokin da muke bi kamata kuma adalci a rayuwa shine babu abin da mulki zai ɗore illa da adalci. Adalci shine cewa yanzu inda a ce mutum ne mara galihu ya yi irin wancan, da yanzu tuni yana tsare, an gama da maganarsa. To amma wancan abun da ya faru da kuma wanda ake ta zarge-zarge, to kamata a ce su ɗin nan an zo an tabbatar da su ko ba su an wuce. Ko da abin da Turawa suke kira kangaroo court ne, wato alƙalin jeka-na-yi-ka kawai ya zo ya ce ya yanke hukunci. Aƙalla dai ya yanke hukuncin wannan ya ɗauke, kuma sauran an yi adalci ba adalci ba wannan kuma Ubangiji ne zai yanke hukunci a ranar ƙiyama.
Kana ganin kenan kamar batun wayancan shari'u ruwa ta sha kenan.
Shine ni abin da nake faɗa da shari'un nan, amma ba a faɗa cewa an yanke su ko ba a yanke su ba, kuma an ɗauki wani mataki a kan wannan duk da shari'un suna nan. To da kamata a ce an yanke shari'un nan an gama da su, in kore su aka a kore su, in kuma wanda za a yi abun nan ɗin a wancan su kuma yin su kamata a ce shi ma an bi shi a kan adalci, domin musamman mu nan musulmi ne. Da haka in ma muna da ƙarfin mu zo mu yi abin da za mu yi, to wanda ya ce adalci ba mu fi shi ƙarfi ba. Shi ne kawai batun da nake faɗa.